Gidan Murtala ɗaya daga cikin muhimman gine-ginen gwamnati a Kano. An gina shi tun zamanin gwamna Sani Bello, wanda ya yi mulkinsa a shekarar 1975. Tun daga lokacin ba a taɓa yin gyaran gabaki ɗaya na wannan gidan ba. Sai yanzu zamanin gwamnatin Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida. Hakanan ana ci gaba da sabunta ɓangarorin ginin domin samarwa da ginin da masu mu'amala da ginin kyakkyawan yanayi. Wannan gini akwai muhimman ma'aikatu a cikinsa, kama daga kotu da take a ciki, ma'aikatar ilimi da kuma ma'aikatar ruwa da albarkatun ƙasa da sauransu. Wannan gyara ba wai don inganta wannan gini ba ne, amma da sauƙaƙawa ma'aikata da al'ummar Kano. Wannan aiki na daga cikin ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida. Gidan Murtala gini mai matuƙar tarihi a Kano, yanzu an dawo da martabarsa.